أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗora shi a manhajarmu na YouTube, zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau za mu yi magana ne wato game da ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, duba da wasu abin alkhairai da suke ta ƙoƙarin faruwa, yanda ƙasar Najeriya take ta ƙara tuso kanta, ko in ce miƙo kanta, wato game da ƙasar Nijar don a shirya a tattauna a ci gaba da gudanar da al'amari na yau da kullum. Wanda kuma dukkanmu da ɗan Nijar ɗin da ɗan Najeriyan mun san hakan alkhairi ne. Insha Allahu ba ma fatan abin da zai zo wanda ba alkhairi ba a tsakaninmu. Duk da dama alkhairin ya haɗa mu, kuma shi muke so ya ci gaba da haɗa mu har zuwa ƙarshen rayuwarmu gabaki ɗaya. Na san mai sauraro idan bai manta ba, lokacin da Tchiani ya amsa mulkin ƙasar Nijar, an ɗan sassamu wasu tangarɗan abubuwa da suke ta faruwa kala-kala, wanda hakan ne ya sa ƙasar Najeriya ta dakatar da wasu al'amurorinta wato da ƙasar Nijar. Sai kuma a yanzu ita ƙasar Najeriya take ganin cewa wasu abubuwa da dama da ta yi ita kanta ta san ba ta kyauta ba. Kun san akwai abin da mutum zai yi, idan ya tsaya ya yi tunani da kanshi, in hankalin shi ya dawo jikin shi, sai ya gane cewa tabbas fa na tafka babban kuskure a wuri kaza. Balantana ma zamantakewa na ƙasa da ƙasa, wacce ita ƙasa ba ta isa ta gudanar da rayuwanta ita kaɗai ba, ko waye ita, komin ƙarfinta. Wallahi ta ce za ta yi rayuwa ita kaɗai, wata rana sai ta karye. Amma the more aka ce ka yi collaborating da wancan, an zama amalgamated, wancan zai zo, wancan zai zo, wannan zai shiga, wannan zai fita. To tabbas a nan ne ƙasa take ci gaba. Amma babu yanda za a yi ka ce wai kai on your own, kai kaɗai kaɗai ka isa wai ka rayu. A'a. Ai ko mutum ne ma bai isa ya rayu shi kaɗai ba. Shi yasa aka halasta mana aka ce mai aure sunna ne. Ka samu mata ka zauna tare da ita, za ta taimaka maka a wani hulɗoɗin naka. To balantana kuma ƙasa da ƙasa, wacce mulki da kuke gani wani ɓangare ne na hikiman Allah ya san ma duniya gabaki ɗaya. To kun ga ai ba zai yiwu a ce wai kai ka ware kanka ba ka ce kai kaɗai za ka yi rayuwa. Tabbas mun ji daɗin wannan waiwaye da ita ƙasar Najeriya ta yi game da ƙasar Nijar. Kuma muna fatan Allah ya ƙara faɗaɗa mana arzikinmu, ya sa waɗannan ƙasashe guda biyu su zama abin alfahari a ƙasar Afirka gabaki ɗaya, wanda zai zama su kansu Turawan sai su ringa alfahari da mu. Duk da dama su koyaushe abin da suke buƙata su ga mun gaza.